أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan majalisi wanda muke gabatar da karatun Muqaddamatul Izziya, wanda take akan mazhaba ta Imam Malik, inda muke tunasar da junanmu akan hukunce-hukunce na ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda kuma insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasinmu da ya gabata. Na'am, wato kamar za mu shiga sabon babi ne wanda zai magana akan lokutan da aka haramta a yi sallolin nafila. Na bismillahir rahmanir rahim. Ya ce faslun, fasli kenan. Ya harumu alaihi salatun nafli inda tulu'i shamsi wa inda gurubiha wa inda khutbatil juma'ati wa inda dhiqil waqti aw ba'da khurujihi liman alaihi fardun. Wato malam yake cewa ya haramta ga mutum ya yi sallan nafila a lokacin da rana take fitowa, ko da kuma lokacin da rana take faɗuwa, da kuma lokacin da liman ya hau mambari yana sallar, yana huɗubar juma'a, da kuma lokacin da aka samu ƙuncin lokaci kafin ka ce ka yi nafila ka kuma yi sallar farilla lokacin ta zai shige, ko kuma bayan, wato au ba'da khuruji, ko kuma a lokacin ma ya riga ya wuce, liman alaihi fardun, ga wanda ake bi bashin sallah. Wato ana bin ka bashin sallah, ramuwa ce za ka yi, amma sai ka ce sai ka tsaya ka yi nafila. A'a, da wannan nafilai ka fara sauke bashin da ake bin ka, sannan sai ka bi kai nafilai. Wato ma'ana lokacin da alfijir ya keto har ya zuwa lokacin da rana za ta fito, ba a so a yi wata nafila ba in banda wato raka'atan alfijiri. Kuma lokacin da rana za ta faɗi, tun daga lokacin da aka yi la'asar har sai lokacin da aka samu gurubi shams, wato rana ta faɗi, an yi magariba, sannan za a yi wata sallar nafila. Lokacin da ake huɗuba na masallacin juma'a a ranar juma'a kenan, shi ma an hana a yi nafila a wannan lokaci. Amma a mazhaba ta Imam Malik, a wasu mazhabobin, a wata mazhabar zaka tadda idan mutum ya shigo cikin masallaci zai yi wannan tahiyatul masjidi ko da liman na huɗuba. To amma a nan duka ana dogaro ne da wani hadisi da yake cewa idan ɗayan ku ya shigo masallaci kar ya zauna har sai ya yi tahiyatul masjid, wato wannan raka'o'i guda biyu. To amma abin tambaya a nan, an ce wanda ya shigo masallaci, dan malamai sun ce ita wannan nafila ce wadda ke da sharaɗin idan an shigo masallaci. To amma yaya aka yi wanda bai shiga masallacin ba, ya shigo a harabar masallaci ko ma wajen masallaci, kuma ga liman na huɗu ba, maimakon ya samu wuri ya zauna sai kawai ya tashi ya kama nafila? To shi wannan mai dogaran shi, ina ya samu? Mafi rinjaye zaka tadda kawai ana yi ne dan an ce maka ko liman na huɗu ba in ka shigo masallaci ka sallaci nafila. To kuma baka shiga masallacin ba, kana a haraba, wai ka ga mutum na nafila, ko kuma ma yana can waje, haraban ma ta cika can bisa titi, ko kuma sai ka ga mutum na nafila. Inda za ka titsiye shi ka tambaye shi ina ya samu wannan hukuncin, wallahi bai da shi, dai ta raba maka ido. Ba kuma dalilin sa na yin haka. A'a, ya zauna ya saurari huɗuban liman. Ko da waɗanda suka aminta da ai nafila lokacin da liman yana huɗuba, to sai in sharaɗin ya shigo masallaci. Don haka hadisin ya ce. Waɗansu ma malaman sai suka ce a'a, ai ita tahiyatul masjidi wadda in an shigo masallaci ake yi nafila ce. To kuma nafila an hana a yi ta a wasu lokuta, kamar da za mu ji, kamar lokacin da rana za ta fito, duk wata sallah in ba raka'atan alfajir ba ce, in dai nafila ce an hana. To haka kuma idan ya kasance bayan la'asar ne ka shigo masallaci, to ba za ka yi wannan nafila ba, saboda an ce ba a yin nafila bayan sallar la'asar har sai an yi magariba. To kuma ita ma wannan tahiyatul masjid ai nafila ce. To tunda nafila ce, ko ka shigo masallacin, tunda nafila ce, to ba za a yi ba. Haka dai malamai suka yi ta kai kawo. Wa inda dhaiqil waqti, da kuma lokacin da lokaci ya kunci, ga sallar la'asar za ka yi, ga rana za ta faɗi, ka ce bari ka yi nafila sannan ka yi la'asar, a'a. Aw ba da khuruji, ko kuma lokacin ta ma ya riga ya wuce, ana bin ka bashin sallah, ka ce sai ka yi nafila sannan ka yi ta, a'a, ba a dora maka ba. Wa yakrahu ba'd tulu'il fajri ila an tartafi ash-shams, haka kuma an karhanta yin wata nafila. Nan aka ce an karhanta ba haramun ba, shi yasa Waɗansu suke ganin tahiyatul masjid a nan bayan kayi wato raka'atan alfijirin ka a gida ka isa masallaci, to a nan waɗansu sun ce za ka iya tahiyatul masjidi saboda nan karhanci aka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, kawai ka samu wuri ka zauna. Na'am. Wa yukrahu ba'da tulu'il fajr ila an tartafi ash-shamsu qida rumin, wato ita nafila an karhanta ta a lokacin da alfijir zai keto har ya zuwa ɗagowar rana Allah shibiri 12, matsayin kaman a tsawon mashi. Wa ba'da fardil asri ila tusallil maghribu, haka kuma da bayan sallar la'asar shi ma an hana yin nafila har ya zuwa lokacin da za a sallaci sallar magariba. Wa inda azanil juma'ati lil jalisi wa ba'da faragil juma'ati fi musallaha, haka kuma an hana a yi nafila a lokacin da wato liman ya yi kiran sallah a ranar juma'a. Kana aka ce lil jalisi, kana zaune a cikin masallaci sai ladan ya zo ya kira sallah za a yi huɗuba ta juma'a, to nan ma an hana mutum ya tashi ya ce zai yi nafila dalilin an kira sallah. Dan akwai wanda za ka ga yana zaune cikin masallaci, da an kira sallah sai ce bari ya tashi nafila. To ba sharaɗi ba ne ba duk sanda aka kira sallah sai an yi nafila, a'a, dan dai ka shigo masallaci to za ka yi nafila. Wa ba'da faragil juma'ati fi musallaha, da kuma bayan an kammala sallar juma'a a nan inda aka sallace ta, shi ma nan ba za ka yi nafila ba, sai idan ka hito ka tafi gida sai ka yi nafilar ka a gida. Wala tukrahu inda waqatil istiwa'i, amma ba a karhanta, ba a hana yin sallar nafila ba a lokacin da rana take tsakiya sama daidai, ta yi tsakiya daidai, shi nan ba a hana mutum ya sallaci sallar nafila ba insha Allah. Wannan kenan ƙarshen babin. Za mu shiga sabon babi wanda zai magana akan kiran sallah wanda ya zama sunna ne a yi shi. Kafin mu shiga wannan babi na kiran sallah, akwai abubuwa da dama da ya kamata mu sani game da kiran sallah. Kiran sallah yana ɗaya daga cikin abubuwa masu sabbaba daraja da ƙima da girma da martaba da samun waɗansu muƙamai ga mutum wanda yake yin kiran sallah, musamman idan yana yin shi daidai kuma yana yi ala basiratin. Sannan kuma kiran sallah yana ɗaya daga cikin abin da shaiɗanu ba sa so. Ko da mara lafiya ke gare ka, kana da ilimin kiran sallah yadda ake yin shi, to kana iya korar shaiɗanu, saboda lokacin da ake kiran sallah za ka tadda suna kururuwa, suna gudu, suna daɗa kunnuwansu, suna yin nisa ƙwarai da gaske har sai an kammala. Haka kuma yana ɗaya daga cikin abin da aka so yaro tun yana ɗan jariri idan ya zo duniya ya fara arba da shi, shine wannan kiran sallah da iƙama. Ana fatan ya zama shine farkon abin da zai fara ji a rayuwar shi ta duniya. Sannan kuma kiran sallah shine wanda idan mutum yana kiran sallah, duk mutane da aljannu da duk abin da suka ji za su ba da shaida a ranar tashin alkiyama, kuma shaidar da za su bayar ƙarin girma ne da daraja a gare shi. Kuma an ce mai kiran sallah zai tashi da dogon wuya na alkhairi a ranar tashin alkiyama. Mai kiran sallah yana gama kiran sallah, akwai addu'ar da ake yi ta nema wa manzon Allah wasila da fadila da muqamal Mahmud, wanda dama shi ya fi dacewa da shi, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya roƙa mana wannan, to ceto na ya wajaba gare shi ranar tashin alkiyama. To kiran sallah yana da abubuwa da dama da ya tattara gare shi, wanda yana da kyau mai kiran sallah ya tabbatar da yana yin shi yadda ya kamata domin ya samu dukan alkhairin da ake samu idan an kira sallah. Na'am, malam ya ce fasalin fasali kenan, al'azanu sunnatin, shi kiran sallah sunna ne fi mawadi'il lati adatu an tajmi'an nasu, wato a wurin da bisa al'ada za a tattara al'umma biha da ita wannan kiran sallar, kal jawami, kamar wuri na taruwa, wal masajid, ko kuma masallatai. Wato za a kira mutane a tunasar da su a haɗu domin a zo a yi sallah. Na'am, wa huwa al-i'lamu, shi sanarwa ne kiran sallar, bi dukhulil waqti, na idan lokaci ya shiga na sallah kenan, as-salatul mafrurati, da sallu, wato na waqtin salatul mafrurati kenan, wato lokacin salloli na farilla, bil alfazil mashru'ati, da kuma lafuzai wanda suka zama shari'a ta zo da su. Wa huwa su ne Allahu akbar, Allahu akbar, ko za mu yi bayanin yadda ake fayyace su zuwa gaba. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ko summa yurajji'i shahadataini bi arfa'i min sautihi awwalan. To wannan shahadataini din da yayi sai ya daga murya. Ashe wannan wanda na yanzu ƙasa ƙasa ne, sai mutum ya daga murya kamar yadda ya fara da kabiran farko, Allahu akbar. To sai mutum ya daga murya ya sake wannan. Summa yaqulu, sana ya faɗi hayya ala salati, hayya ala falahi, hayya ala salati, hayya ala salati, hayya ala falahi, hayya ala falahi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Malam ya ce wa yazidu fi azana subhi ba'da qawlihi hayya ala falahi, sai ya faɗi as-salatu khairun minan nawm marratayn, so biyu. To nan inda duk da malam zai mana tambihi zuwa gaba insha Allah, za mu ji kiran sallar a wannan mazhabar ana takbirataini guda biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, sai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ci gaba ashhadu anna muhammadar rasulullah har zuwa ƙarshe. Akwai kuma wanda kabarbarin farko guda biyu, guda huɗu ake yin su, sannan aka yi guda huɗu su kuma ba za a faɗi shahadataini ƙasa ƙasa ba, kawai sai a wuce. Za mu ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka kabbara huɗu kenan. To babu jira, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka mutum ya ci gaba da kiran sallah. To dole ɗayan biyu nau'o'in kiran sallah kenan, wanda in dai mutum ya karatu ala basiratin zai samu wannan. Amma ba za ka zo ka yi kabbara bari guda biyu ba, kuma baka yi shahadataini ƙasa ƙasa ba, kuma sannan ka ɗaga sai kai ka wuce. To in aka tambaye ka ina ka samu, to wannan sai a ji bayani daga gare ka. Wannan kenan kiran sallah kala biyu. Za mu ji ɓangaren Hanabila ga wanda suke, ɓangaren Malikiya kuma ga wanda suka tabbatar da shi wannan. Na'am, insha Allah. Bari mu jan hankali da aka yi ga mai kiran sallah. Aka ce wala yujuzu an yu'azzana lis-salati min salawatil khamsi hatta al-jum'ati qabla waqtiha illa salatu subhi. Baya halatta a kira sallah cikin salloli na farilla baki ɗaya guda biyar, har da sallar Juma'a, baya halatta a kira wasu kafin lokacin sallah ya cika ya shiga, illa subha, sai in sallar asuba ce. Fa innahu yustahabbu, to shi an so a kira, an yu'azzana laha, a kira ta fi sudus al-akhir min al-layl, a kirawo sallar asuba a sudusin ƙarshe na dare, qabla tulu'il fajr, tun kafin alfijir ya keto, wato cikin dare kenan kafin fitowar alfijir. Yanzu zaka ga idan alfijir na hitowa misali ƙarfe 5 saura minti misali 10 ko saura minti 3, na'am, saura minti 3 ko 5, to zaka tadda tun ƙarfe 4 ko ƙarfe 4 saura ma ana kiran sallah. Shine sudusin ƙarshe na dare kenan kafin alfijir ya keto. Summa ya'azzana laha thaniyan inda dukhulil waqti, sana ai mata kiran sallah na biyu a lokacin da lokacin sallah ya kama. Shi lokacin da alfijir ya keto da an kira sallah, to lokaci yayi kenan. Wa yustahabbu lil munfaridi idza kana musafirin an yu'azzana li hadisi Abi Sa'id. An so kuma ga wanda ya zama shi kadai zai yi sallah a matsayin shi na matafi yana tahiya, idan zai sallah ya yi kiran sallah, ga hadisin da aka ruwaito na Abi Sa'idin, wato hadisin gashi nan wanda yake cewa hadis Sa'id al-Khudri kenan, qad ruwaya anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala in adaraka wa inni araka tuhibbul ganami wal badiya, fa iza kunta fi ganamika aw badiyaka fa azanta bis salati. Ko wato kai mutum ne mai son zama cikin dabbobi da kuma zama a wajen gari, wato a gonaki kenan. Idan ka tashi za ka yi sallah, to farfa sautika bin nida'i, to ka ɗaga sautinka a wajen kiran sallah. Fa innahu, domin yadda abin yake, duk abin da ya ji daga wannan sautin da kai, wato na kiran sallah da kai, ya ce jinnin wala insu.
Jin wal insi kenan, wato mutane ne ko dabbobi, wala shay'in, ko ma waɗansu abubuwa wanda ba su ba, to sai sun ba da shaida gare shi ranar tashin alkiyama. Kuma hikimar da ke cikin wannan shaidar da za a ba da shine mala yake cewa a wurin alimul ghaib wa shahadati, ga wanda ya san sirrin sarari da ɓoye, to ita wannan shaidar da za a ba da to ranar alkiyama kawai wata ƙarin falala ce da kuma ƙarin ɗaukaka ta daraja ga shi wannan wanda yake kiran sallah kenan, ga shi kaɗai a matsayin shi na wanda zai yi sallah shi kaɗai, kamar hadisin da aka rawaito daga Sa'id al-Khudri kenan, wato Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wato sai kiran sallah dai yana da falala gaske kamar yadda muka ambata. To ga tambihi inda gyara yake, ya ce wal yahzir al mu'azzana min maddil ba'i, ana jan hankalin mai kiran sallah wajen isa madda a wurin ba. Mutum ya ce Allahu akbar, mafi yawanci malam masallatanmu na cikin unguwanni zaka tadda ana wannan kuskuren Allahu akbar, wannan bar din laifi ne mai girman gaske, kana danganta Allah da kayan kiɗa. Sai wurin ashhadu, shi ma kaka ce ashhadu ka sa madda a nan, to nan tambaya kake ma wai ka ma shaida. Sai wani jalalati, da kuma wurin sunan Allah ka ce Allahu, kaka ce Allah, Allahu zaka ce, kaka ce Allahu, a'a, Allahu akbar, Allahu, Allahu, kaka wannan jam. Wa min waqafi ala la ilaha, da kuma wurin tsayawa wurin la ilaha, wani sai ce la ilaha illallah, kuskure ne. Idan ka ce la ilaha illallah, haɗewa ake a tafi, ba za a tsaya ba. Wa min tarki idgamin lam fi ra'i min muhammadar rasulullah, da kuma wurin rashin shigar da dal a cikin ra a wurin furta Muhammadu, kaka ce tunda tanwini ne nan, to tanwini harafin gabara ce, ra kuma harafin idgami ne, sai ka ce muhammadar rasulullah, muhammadar rasulullah, kaka ce muhammadan rasulullah, muhammadar rasulullah. Sai wa man fitahil lami min rasul, kaka ce Rasulallah ko rasulillah, a'a, rasulullah. Sai wa min tarkin nuduqi bil ha'i min hayya ala salati, kakka kuma ka bar farta wurin hayya, ba za ka sa ha babba ba, hayya ha ce, hayya ala salati. Wa min tarkil ha'i min hayya ala falah, ka kuma ka ki faɗar ha ɗin nan wajen hayya ala falahi, wani ya ce hayya ala fala kadai ba ha din, hayya ala falahi. Wa yakuna al azanu mutarasilan min gairi maddin, kuma ya kasance shi mai kiran sallah yana tafiya da shi ne cib da cib ba tare da wannan wato jan ba, inda babu ja mafuriɗin, ko kuma inda bai kamata ya jinkirta ba ya riƙa jinkirtawa. Wala tamdid, shine dai jinkirin kenan, mawqufan tsatsayawa kenan, gayar mu'raf, kuma zaka yi shi ba tare da wasullan ƙarshe ba, ka ce Allahu akbaru ashhadu an la ilaha illallah, a'a, duk wannan gairu mu'rab zaka yi Allahu akbaru ashhadu an la ilaha illallah, ba za ka ce lahu ba. Na'am, kuma matawaliyan jere zaka yi shi bi haisu la yatakhallaluhu sukutan kathiran wala kalam, wato in ka taho da shi dai ba za ka riƙa yin shiru ba cikin kiran sallar har ma ga kamar ka tsaya, kuma ba za ka riƙa ja ba inda babu ja, kuma ba za ka yi kana magana ba. Wato magana da za ka yi aka ce sawa'un kana salaman aw raddan, shin sallama ce za ka yi ma wani ko amsa sallama za ka yi, shi ma ba za ka yi ba, au gairihi ma ko kuma waninsu. Wa yastahabbu liman sami'ahu an yahkiyahu, wanda kuma duk yaji an shi yana ana kiran sallah, an so shi ma ya riƙa maimaita abin da yake cewa har ya zuwa ƙarshen shahadataini min gairi tarji'in, amma kai ba a ce idan yana yi ƙasa ƙasa ba kai ma ka yi. Walau kana fi salatin nafila, ko da ko cikin sallar nafila kake, idan ka ji mai kiran sallah sai ka maimaita abin da yake cewa. Na'am, to ina ga saboda lokaci ya ja nan za mu tsaya, in muka tashi sai mu tashi sharaɗin mai kiran sallah guda biyu, da sharaɗi na siha da sharaɗi na kamal. In Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu tashi nan. Abin da makaranta muka dace da daidai Allah ya ba mu lada, wannan mu kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.